Sati da shiga aljanna, abokanan shi suna ziyartar juna, sai wani ce wai ina wani? Ya ce kai ba da labarin shi. Su gama bincike aljanna ba san shi ba, su labarin shi. Sai su ya Allah, wani tare muke sallah muke azumi da shi. Haka hadisi ingantacce tabbatar daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai su ya Allah, jin daɗin mu ba zai cika ba, ba ƴan uwa ba ne, ba ƙanne ba ne, ko yayi abokanai. Shi yasa wallahi ka nemi mutanen kirki su manto abokananka. In kana tare da su, insha Allah in za su yi bauta tare za ku yi. Ko da sun fi ka lada, in aka je can ba fata ake ba a ce sai ma sun tuna da kai kin. In ta kama su tuna kin, za su tuna da kai. Amma in abokananka mutanen banza ne, in aka shiga wuta nafsi nafsi ake, ba mai tuna wani. In ko ya tuna daga ya ganka tsine ma za yi, kai ma haka za ka mishi. Amma su za su ce ya Allah, jin daɗin mu ba zai tabbata ba sai abokan sai wani ya zo. Ya ce yana wuri kaza, a ce ma mala'iku su fito da shi. Ana fitarwa, ana fitarwa, ana fitarwa, har sai ya zama daga ƙarshe. Allah ta'ala zai ce ma mala'iku a je a duba duk wanda ke da kwai imani gwalgwadon ƙwayar zarra, a fito da shi. Annabi ya ce na ƙarshe da za a fito da shi, annabi ya ce na san shi sallallahu alaihi wasallam. Za a fito da shi domin idan suka shiga za su ƙone, za su koma kamar yadda ka san gawayi. Akwai wani abu da kira su naharul haya, kogi na rayuwa. Za a zo yadda ake shibka alkama haka za a zo a tona a sa su. Ana nan sai su tsoro. Za su zo jikinsu lafiya lau, amma za a bar musu tabo guda ɗaya a jikinsu don su bambanta da waɗanda ba su samu wannan. To na ƙarshe wanda za a fito da shi, bayan ya fito za a ce mai je aljanna. Idan ya zo ya duba gabaki ɗaya ya ga daga can zuwa can, in ya zo sai ga ƙofa ce gidan wani. Ya gama kewaye ga gidan wani can ma ya gama diyawan shi, sai dawo ya ce ya Allah ba wuri. Allah ya ce je ka akwai wuri. Ya sake dawowa. Wa kana al-insanu aktsara shay'in jadala. Yanzu in banda gardama ta Adam, kai ka fito daga nan ko gidan wani ba za ka zauna ba? Shi mai gidan ai ya san Allah ne ba shi gidan. Me ya kawo ka na? Allah ne ya ce ku nemi wani wuri ya zauna. Shi ne ka zauna a nan? Kuma wallahi ba za a rigima ba. Kun san me yasa ba za a rigima ba? Haka Allah ya ce wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Idan aka zo kafin a shiga aljanna sai an cire duk wata damuwa da keta da wani wane ne tsakanin wane da wane, rigimar wane da wane a duniya akan gona akan wane ne, duk sai an cire ta, to za shiga aljanna. Ko kuna da rigimar gona ne?